Hi, welcome to Babban Academy English in Hausa. A yau za mu bayani kan Future Perfect Continuous. Muna amfani da shi wajen faɗan aikin da an soma amma ba a kammala shi ba. Ma'ana an soma kuma ana cikin yinsa. Misali, this time tomorrow she will have been writing exam. Gobe war haka tana cikin rubuta jarabawa. Wato ta soma amma ba ta kammala ba. Idan ka duba, muna amfani da kalmomi guda huɗu. Will have been writing. Kalmar ƙarshe writing tana ɗauke da ing a koyaushe. Za ka iya sa washing ko cooking ko eating da sauransu a ƙarshe. Will have been traveling. Za mu kasance cikin bulaguro. I will have been washing. Zan kasance cikin wanki. Misali, abokinka ya nemi ya yi tafiya da kai ko ka raka shi gobe da ƙarfe 2, kuma wannan lokacin kana so ka yi wanki, za ka iya ce masa "I will have been washing." Zan kasance cikin wanki kenan. They will have been reading the book. Maimakon ka ce "She will have been sleeping," za ka yi takaitawa zuwa "She will have been sleeping." Ma'ana wannan double L ɗin yana daidai da will. I'll have been helping you da sauransu. Godiya gare ku. A ziyarci Babban Academy a YouTube domin sauran bidiyo da muka yi musamman domin ku. Thank you so much.